الله أكبر.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamar sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Alhamdulillah, mun dawo daga hutun azumi na Ramadanu cikin alkhairi da albarka, kuma aikin hajji shine yake gabanmu. A duniya ta cika da abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ta magana a kai, wanda ya tabbatar da mu'jizozin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cikin abin da yake gaya wa sahabbansa za su faru a ƙarshen duniya. Wanda yake da hankali ya yi imanin cewa duniya ta cika, abin da ya rage kuma ta yi bindiga. Idan dabba ta mutu, za ga tana kumbura, tana kumbura, in an jima sai kuma ta yi bindiga, ga tsutsotsi da wasu abubuwa suna fitowa daga jikinta. To duk wanda yake da hankali, in ya samu nutsuwa, zai imani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kwanciyar da ya yi cikin kabarinsa shekara 1000 da wani abu, da yawa malamai na addinin Musulunci suna hasashen anya Annabi sallallahu alaihi wasallam zai maimaita zaman da ya yi a cikin kabarinsa alƙiyama ba ta tsaya ba, domin dukkanin alamomi na alƙiyama, dukkanin alamomi na alƙiyama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, idan yau baka ga wannan ba, gobe za ka ga wannan. Idan baka gani ba, wani zai gani ya sanar da kai, saboda abubuwa sun jagwalgwale gaba ɗaya. Jagwalgwalo ya shiga cikin duniya. Ba wai ina nufin duniyar Najeriya ba, duk duniya ko ina ran bawan Allah bai wuce gara ma wanda zai suwo maganin sauro ko ya fesa ko ya kunna don ya kashe sauran, ya san macuci ne. A'a, amma wanda ya yi kisa, in ka riƙe shi ka ce wannan da ka kashe me ya maka, sai ya ce maka bai sani ba. Shi wanda aka kashe da zai tashi ka ce masa kai me kai wannan ya kashe ka, zai ce shi ma bai sani ba. To lokaci ne sai mu ta addu'a, mutum ya yi ƙoƙari ya ta addu'a ya tsira da imaninsa. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim, Imam Turmuzi, Nisa'i, Ibn Majah suka ruwaito daga Abdullahi dan Abbasin, sun karɓo daga gare shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce awwal ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamati fid dima'i. Ranar alƙiyama abinda za a fara yi wa mutane hisabi ranar alƙiyama cikin jinnai, wannan ya kashe wannan, wannan ta kashe wannan, wannan ya kashe wannan, waɗannan sun kashe wannan, wannan ya kashe waɗannan. In alƙiyama ta tsaya, abinda za a fara hisabi kenan akan magana jini. To, ‘yan uwa musulmi, yau jini na mumini ya zama kamar mutum ne ya ka aiki shi ma ba a ce ka take shi ka murje shi ba, halitta ce ta Ubangiji. Wani ya ƙona gidan tururuwa, aka yi masa tsawa, yaya zai ƙona al'umma wadda take tsarkake Ubangiji?
To balle mutum ɗan uwanka, ko ka ɗau bindiga, ko ka ɗau wuƙa, ko ka ɗau mashi, ko ka ɗau kibiya, ko ka haƙa rami, ka tura shi, ka turbiɗe shi don neman duniya, yana ihu har ka binne shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama a fadarsa mai albarka yana lura da wani saurayi, yana ganinsa kullum cikin damuwa. Wata ran sai Annabi ya ce masa ya matso. Cikin me yake damun ka? Ya ce, ya Rasulullahi, zamanin jahiliya ina da wata ya da na haifa, kyakkyawar ya, kyakkyawa da ita ya Rasulullahi. Ta fara ɗagawa, tana ɗagawa, tana ɗagawa, sai irin wannan motsin kisan ‘ya'yanmu ya motsa min a zuciyata. Sai na ce da uwarta ta shirya min yarinyar nan, zan je in ga dangi na mu dawo. Ta ce min, ta roƙe ni, ta ce kar ka kashe yarinyar nan, tun da dama haka suke a da kafin zuwan addinin musulunci. Kar ka kashe min yarinyar nan, ina son ta. Ya ce ba zan kashe ta bayi. To dama ya yi tanadin wata rijiya akan hanya. Yarinyar nan aka sheƙa mata ado, ya taho da ita, ya zo ya sauke, suka sauka gefen wannan rijiya. In ya kalli yar sai ya kalli rijiyar. Yarinyar ta lura kashe ta uban yake so yi, ya jefa ta a rijiya ya binne ta. Ta zo ta kama ta ce, baba kada kashe ni. Ya kau da kansa, ya ce na kau da kai na ya Rasulullahi. Na ɗauki yarinyar nan na jefa ta a rijiya, da dinga ɗebo duwatsu, tana baba, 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 baba. Ya ce ina jefawa sai da na ji ta daina kuka ta mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hankalinsa ya tashi, fuskarsa ta canza. Ya ce da an umarce ni in yi ma wani uquba akan abin da ya yi a jahiliya ba yana musulmi ba, da sai na yi maka. Na tabbata kai ma mai sauraro ko mai ji hankalinka ya tashi. To kisan kai ba ƙaramin abu ba ne. Imamun Nisa'i a wani hadisi nasa mai albarka ya ce, a wani ma ya hasibu alaihi al'abdu as-salah, farkon abin da za a yi wa bawa hisabi ranar alƙiyama sallah. Sallah. Idan sallah ta cika ta yi kyau, saura mai sauƙi ne. In sallah ba ta yi kyau ba, abu ya ɓaci. To amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani mai girma, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Anya masu kashe bayin Allah nan, sallar su ku kyakkyawa ce? Saboda ga Allah ya yi wa sallah garanti. Inna salat, inna. Malamai sun san me ake nufi da wannan. Hakika dahir tabbas sallah tana hana alfasha da miyagun abubuwa. Yaya masallaci ta na hakika zai kashe ɗan uwansa? Yaya masallaciya ta hakika za ta kashe ɗan uwanta? Yaya masallaci na hakika zai kashe bayin Allah? Yaya masallaciya ta hakika za ta kashe mijinta ko ɗan uwanta ko wani bawan Allah? Yaya za a yi wannan? Ko manomi da makiyayi, ba yanzu aka fara rigima ba, tun zamanin Annabi Dawuda alaihi salamu da ɗansa Annabi Sulaiman salawatullahi alaihi. An yi rigima da makiyaya da manomi, dabbobi sun cinye gona, kayan amfanin gona, amma Annabi Dawuda ya yi hukunci, amma ɗansa Annabi Sulaiman ya canza hukunci. Ya karɓi dabbobi ya ce a ba mai noma. Annabi Sulaiman ya ce a'a, ya riƙe dabbobin yana amfani da mai da nono da kaza da kaza har amfanin gonar mutumin nan ya dawo yadda yake, shikenan sai su yi sulhu kuma a zauna lafiya. Ba a yi magana kisa ba. Kisan kai ba ƙaramin hatsari ba ne uwa. Kun manta wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat? Kuna riƙe da wannan? To, wasu suna ba da labari cewa shaye-shayen nan mutum ya fita daga hankalinsa komai zai iya yi. Shaye-shaye.
Wannan al'amari ya shiga gidaje iri-iri. Maganinsa addu'a. Jama'ar musulmi, da wanda aka je yana kisan kai da mai shaye-shaye, maganinsu kyakkyawar addu'a. A yi musu addu'a, kada a taimaki shaidan a kansu, a ce Allah tsine musu, Allah ya musu kaza, Allah a'a. In ya sake burtsewa sai ya ci gaba da abin da yake yi. Wani ya sha giya, annabi ya ce ku buge shi. Aka yi masa da mai duka da hannun riga da mai duka da takalmi, ya sake, ya kuma sakewa. Daga ba wani ce kai dai Allah ya maka kaza. Annabi ya ce a yaya za kar ku taimaki shaidan a kansa, yana son Allah, yana son manzon Allah. In kun la'ance shi kuma ce Allah ya wulaƙanta shi, ai kun taimaki shaidan. Shaidan ya yi, ku kuma ku yi, a yi masa addu'an alkhairi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya je wa'azi, an jefe shi, jini ya zuba a jikinsa, ya faɗi, ya suma, saboda jini ya ɗauke shi, jifan ya kai ƙarfi. Mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ɗan gumi ce, ya Rasulullahi, min izini in musu tsawa su halaka. Ya ce a'a, Allah ya shirye su, da sun sani da ba su yi haka ba. Yan uwa musulmi, addu'a ake yi wa dukkanin wanda ake ganin ba shi da kirki. Kai kuma addu'a za ka yi wa kanka, rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Abubuwan da muke yi a yanzu, mutan da ba su yi irinsa ba, mutanen da ba su yi irinsa ba. Bala'in da muke yanzu, yaya za mu samu shugabanci mai kyau? Yaya za mu zauna lafiya? Ta ina za mu samu shugabannin da za su ji tausayinmu? Ta ina za mu samu shugabannin da za su ji kanmu? Ta ina za mu samu shugabannin da za su kyautata mana? Ba za mu samu ba. In dai gari zai waye, matar aure ta kashe mijinta. In dai gari zai waye, ɗa ya kashe ubansa. In dai al'umma za ta zama ɗan kishiya ya kwanta da matar ubansa. In dai gari zai waye, mutum ya kwanta da ‘yarsa ta cikinsa, ko a ce ya mata ciki ma, ‘yarsa ta cikinsa ya mata ciki. In dai mutum zai kwanta da ƙanwar matarsa, a ce ya yi wa ƙanwar matarsa ciki. In dai mutum zai je makabarta ya tone kabari na mace ko na namiji, ya ciro wani abu a jikin mamacin don ya kai ma wani ya haɗa masa magani domin ya samu duniya, ta ina za mu samu rahama? Ta ina za mu samu shugabanni masu kirki? Ta ina za mu ɗaga hannu mu yi addu'a Allah ya amsa mana? Sai dai bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Mai mulki yanzu bai damu ba ko mutum nawa su mutu, saboda ya samu ya tsira da mulkinsa. Attajiri bai damu ba ko mutum nawa ne zai mutu a kashe, ya tsira da kasuwancinsa. Haka mai sarauta bai damu ba ko mutum nawa ne zai mutu, ya tsira da sarautarsa, wannan bai dame shi ba. ‘Yan uwa musulmi, abin bai ƙyale malamai ba ko almajirai, sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsira da shi. Saboda an yi wani hawa, abin da ya rage yanzu gangara. Dukiya ta dawo hannun yara ƙanana masu ƙarancin shekaru. Da fan 100 ake cewa siraɗin yaro. Da ana ce mana idan mutum miloniya ne yana da miliyan 1 sai shekara kaza yana kashewa bata ƙare ba. An wuce nan yanzu. Yaro ƙarami yana da kuɗi billions. Yarinya ƙanƙanuwa, yaro ƙarami yana da ilimin hadisan annabi da fassarar ƙur'ani da luggogi da nahawu da sarf da makamantan wannan. Yaro ƙarami an haɗa masa ilimi a ƙwaƙwalwarsa kamar kwamfuta aka ɗura mar. Yaro ƙarami yana da sarauta a hannunsa.
Ƙuruciya ta game da dukiya, ƙuruciya ta game da mulki, ƙuruciya ta game da sarauta, ƙuruciya ta game da ga dukiya ga jahilci. To ai maganar duniya a zauna lafiya wannan ba zai yi ba. Inda har za a dinga saba wa Allah, a yi fito na fito, a yi wa Allah fito na fito, maganar jin kunyar Allah, maganar jin kunyar Annabi sallallahu alaihi wasallam babu ita, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda haka yan uwa, Barra bin Azib, Allah ya ƙara masa yadda, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la zawalid duniya ahwan ala Allah min qatl mu'minin bi ghairi haqqin. Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi. Duniyar nan, wannan duniyar ta gushe gaba ɗaya, rayuwar mumini guda ɗaya, wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce gara duniya ta gushe da a zubar da jinin musulmi. Wannan duniya a gurin Allah ba ta da wani kima. Manzo Allah ya kewaye Ka'aba, Annabi ya kewaye Ka'aba, yana kewaye Ka'aba ya ce me mafi daɗin ƙanshinki Ka'aba? Ka'aba, me mafi daɗin ƙanshinki da alfarmaki da darajarki? Amma ran mumini guda ɗaya ya fi ki. Ran mumini guda ɗaya ya fi ki. Ran mumini guda ɗaya. Haba ‘yan uwa musulmi, ran musulmi ya zama kamar wasan yara. ‘Yan uwa musulmi, mu koma ga Allah, a yawaita istighfari. Barra'u dan Azib ɗin ya ce law anna ahli samawatihi wa ahli ardihi ishtaraku fi dammi muminin la adkhalahum Allahu nara. Da sama da ƙasa, sama da ƙar za su haɗu a kan jinin musulmi, a taru gaba ɗaya a kashe musulmi guda ɗaya, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya kifa su a wuta. Imam al-Baihaqi ya ce Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya sake cewa la zawalid duniya jami'an, gushewar duniya gaba ɗaya, gushewar duniya gaba ɗaya a hawanu alallahi min dammin su fika bigairi haƙƙin. Duniya ta gushe ya fi sauƙi a gurin Allah da a zub da jinin musulmi ba gaira babu dalili. Ka kashe ka yi kasuwanci, ka kashe ka yi mulki, ka kashe ka samu ɗaukaka. Shin kana da labarin cewa idan kwananka ya ƙare minti ɗaya ba za a ƙara ma ba? Minti ɗaya ba za a ƙara maka ba. Ka wuce ta makabarta, ka ga sarakuna, ka ga 'yan kasuwa, ka ga samarin gari, ka ga shakiyan gari, ka ga matan da suke dubu jiran mutum ɗaya, ka ga wane, ka ga wance, ka ga wane, duk ga suna a kwance, ciyawa ta fito a kansu. Me suke ciki baka sani ba. Ka je rakiyar jana'iza, baka ɗau karatu ba. Ka leƙa makabarta, ka ga yadda ake naɗe sarki, gwamna, shugaban ƙasa, ɗan kasuwa, tajiri, baƙo, mace, namiji, ake sa su da kyarma, ake sa su a cikin ƙabarin, a kawo tukunya, a janye mayafin ma da aka sa shi, a kawo itace ko ganye a lulluɓa, a kawo ƙasa a rufe. Bawan Allah, ko yadda aka yi maka haka nan za a ce bayan awa 7 a je a tono ka, me ka ji? Bayan awa 1 a je a tono ka, me ka ji? Bayan wata guda a je a tono ka, ka ba da labari, me ka ji? Ya kamata ka yi tanadi.
Tafiya za ka yi zuwa Kaduna ko Abuja ko Eko, Amerika, Ingila da makamantan wannan, China, ka tafi kasuwanci. Tanadi fa kake yi, kila kan ka je ka tura kuɗi. Yaya fayil ɗinka yake wanda yake gurin Ubangiji? Ma yalfizu min ƙaulin illa ladaihi raqibun atidu. Yaya fayil ɗinka yake? Kowace ma'aikata akwai fayil ɗinka da hotonka da komai. Yaya fayil ɗinka yake na gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala? Me ake zuba maka? Daga tashinka daga shimfiɗarka zuwa dawowa shimfiɗarka da ka yi, me ka yi tsakaninka da Allah? Ƙarya nawa ka yi? Gaskiya nawa ka yi? Cuta nawa ka yi? Alkhairi nawa ka yi? Ka dawo kan shimfiɗarka, za ka yi bacci, kai wa kanka hisabi. Alƙalami da biro, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, to an rubuta a fayil ɗinka. Kuma ikira kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Idan alƙiyama ta tsaya, wannan zaka karanta a gaban Allah, a cikin halittar Allah. In ka yi istighfari a duniya, Allah ya shafe maka, ba sai ka je da shi ba. In ka ƙi ka yi ƙememe, ya rage tsakaninka da Allah. Abin da ake maka gudu, duk wani abin da malamai suke gaya mana, ranar fitar numfashin ƙarshe, ranar fitar numfashin ƙarshe. Idan kana waya, kana ta magana, kana ta magana, can za ka ji an ce maka 1 minute. Kaga ba a zalunce ka ba. Idan kana buƙatar ka ci gaba, to kashe ka nemo lada ka sake zuba mata. Shi nemi kuɗin kati ka sake zubawa. Idan ka ci gaba kuma, ɗif za ta tsaya. To ya kamata ka san cewa kwanukan ka ƙarewa suke yi. Kar ka yadda ka zama sababin kashe wani bawan Allah. Kana tuƙa mota ne, kana ganganci, ko irin motocin nan na masu hali, kana tafiya kana ganganci, wai a bada hanya, a bada hanya, ka buge wani mutum. Ya yiwu ba gidaje ne, shi bai san ma irin wannan ba, bai san ma waye ya taho ba. Ka san yadda za ka kauce mar, ka san yadda za ka yi masa hon ya kauce, amma ba ka yi ba, ka doke shi saboda ba abin da za a yi. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, kai malam, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, ta daga wuka ka daba wa mutum, kika daga wuka kika daba wa mutum, ko ka daga wuka ka ba wani, fa Allah ya ce fa jazaohu jahannam, sakamakon wutar jahannama, khalidan fiha. Bayan jahannaman khalidan zaka dawwama a wutar. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, kai mai kisan kai. Wa la'anahu, ya la'ance ka, ya nisanta ka daga rahamarsa. Wa addalahu azaban, ya yi maka tanadin azaba mai girma, mai raɗaɗi. Ɗan uwa musulmi, ya za a yi? Muna jan hankalin 'yan uwa, ranar numfashinka na ƙarshe aka kai ka kabari, duk wanda suke ziga ka, duk wanda kake ganin kana da ɗaurin gindi, yau fa ba su. Suna tsaye kan kabarinka, ana gama wanke hannu, an tarwatse an baka wani shi da ƙofar gidanka ma sai dai ya wuce. Ina mulkinka? Babu. Ina dukiyarka? Wani garji tumuna furade, ba dukiyar. Ina mulkin? Babu. Limanil mulku yawma? Lillahi wahidil qahhar. Ina sarauta? Babu. Ina shakiyancinka da kai ka isa da bunƙasa da ana tsoronka, ina yake? Babu. Ina dogarai da fadawa? Ina masu gadinka da bindigogi? Ina masu sa kwat da baƙin gilas? Babu. Sun kai ka sun dawo. Ƙoƙari yake yi ko wanda ya gaje ka zai ɗauke shi, ko kuma za a kai shi wani guri. Ɗan uwa musulmi, mai hattara. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana, manzo Allah baya wasa da al'ummarsa. Alƙur'ani ba abin wasa bane.
Ƙur'ani ba abin wasa ba ne. Mu yi ƙoƙari, ‘yan uwa, mu yi ta addu'a Allah ya kiyaye mana imaninmu, addininmu da mutuncinmu. Zafin zuciya da muke yi, mu yi haƙuri. Shaye-shaye da ake yi kullum, ana ta nasiha, ana ta nasiha, ana ta nasiha. Sai dai kamar da na gaya mana, duniya ta yi hawa, abin da ya rage gangara. Na ga ana ɗaga mun hannu, lokaci ya yi halinsa. Za mu sake saduwa mako na gaba in Allah yadda. Allah kiyaye mu, kiyaye mana imaninmu. Allah kiyaye mana addininmu da mutuncinmu. Allah ke mana.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.